Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Aisha ta zo ta tsaya a bakin ƙofa tana jin maganar da Umar da Zira suke tattaunawa a kai. Sannan ta shigo ciki take tambayar Umar, take cewa, "Yayana, me yake faruwa ne?" Umar ya kalle ta ya ce, "Kin ga ƙanwata, ba wani abu bane ba yake faruwa, ba abin da kike zato bane ba." Aisha ta ce, "Na ji kana magana akan kawu Aikan, shi ya sa hankali na ya tashi, da fatan dai ba wani mummunan abu ne ya faru da shi ba ko kuma rashin lafiya." Umar yana jin haka ya sauri ya ce, "Yauwa, kin ga, ki kwantar da hankalinki, babu komai, ba abin da ya same shi, yana nan lafiya, kawai dai ina ba Zira labari ne a kansa, akan yanayin halayyarsa da kuma yadda muka kasance tare da shi." Sannan Aisha ta ce, "To shi kenan, ba wani abu." Umar ya ce, "Yanzu dai zan je na kwantar da ita domin ta yi bacci." Aisha ta ce, "A'a, kawo na je na kai ta ta kwanta, kar ka damu." Sannan ta karɓe ta, ta kalli Zira ta ce, "Zira, ‘yar uwa ta, rabin raina, da fatan dai Asiya ba ta takura miki ba." Ta ce, "A'a, ba kar ki damu rabin raina, ina jin daɗin kasancewa tare da Asiya, duk lokacin da na kasance da ita ina cikin farin ciki." Ta ce, "Gaskiya ke mutuniyar kirki ce Zira, ko da yaushe in dai ba kya gidan nan Asiya ba ta cikin farin ciki, maganar ta ko da yaushe ita ce a kanki." Ta ce, "Yanzu dai shi kenan zan tafi, sai da safe." Sannan suka gaisa ta juya ta tafi. Zira tana rufe ƙofar da sauri ta ce, "Kai, har hankali na kwanta, na yi zaton ta riga ta ji komai." Umar ya ce, "Shi kenan, yanzu dai mun tsallake wannan karin." Bayan Umar ya je ya canza kayansa ya sako kayan bacci yana zaune a kan gefen gado. Zira ta zo tana ta sintiri, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Ta ce, "Ya kamata fa mu farka da wuri gobe da sassafe, saboda in dai har mahaifina ya dawo bai tarar da ni ba, ba zan ji daɗi ba." Umar ya ce, "Dai yanzu dai shi kenan, ya kamata ki zo ki kwanta." Zira ta ce, "A'a, gaskiya dai ba na tunanin zan iya yin bacci." Umar ya ce, "To idan baki kwanta da wuri ba, ta ya kike tunanin za ki iya farkawa da wuri?" Ta ce, "Eh, kuma fa haka ne, amma ina so idan mun tashi da sassafe, ko da kuwa ba mu wanke fuskar mu ba, kawai mu tafi, saboda ba na tunanin zan iya riga shi komawa gida. Na riga da na yi wa mahaifina alƙawarin cewa ba zan sake ɓata masa rai ba, ko ba zan sake yin wani abu ba daidai ba." Umar ya ce, "To yanzu dai menene abin yi? Kin ga abu ɗaya da ya kamata mu yi shine mu kira Anti Shukuran." Ta ce, "Anti Shukuran kuma?" Ya ce, "Eh, a tunanina shi hakan shi kaɗai ne mafita." Ta ce, "To shi kenan." Sannan ta je ta ɗauki wayarta ta kira Anti Shukuran. Ta ce, "Anti Shukuran, barka da ya kike, kin wuni lafiya? Dama Anti Shukuran, ina so ki min wani taimako ne. Ina so ne da zarar Korai ya zo gida ki taimaka ki kira ni, har yanzu ina cikin gidan Umar. Kuma wata matsala ta taso da dole sai dai na kwana a nan. Ba zan iya zuwa gida ba, dole sai gobe da safe." Anti Shukuran ta ce, "Shikenan 'yata, kada ki damu. Duk abin da ya faru zan kira ki a waya." Ta ce, "Shikenan, na gode anti ta." Sannan ta ajiye wayar. Umar ya ce, "Shikenan, yanzu dai sai ki kwantar da hankalinki." Ya tashi ya ce, "Shikenan, sai da safe." Sannan ya zo ya rufe ƙofar, ya dawo ya kwanta, ita ma Zira ta kwanta. Ta kwanta kenan ta yi sauri ta miƙe zumbur ta ce, "Yauwa, ban saita alam ba." Umar ya ce, "A kin ga kar ki damu, na riga da na saita." Ta ce ta shikenan. Umar ya ce mata, "Kada fa ki je gaban mahaifinki ki ci gaba da ɗaure fuska kamar haka, kada ya fahimci wani abu." Zira ta ce, "Shikenan, na gane. Amma kuma ya kamata." Ya ce, "Ki kwanta kawai, kada ki damu." Ta kwanta ta rufe idonta ta tsaya tana kallon sa, shi ma yana kallon ta. Washe gari da safe Zira ta miƙe ta tashi ta juya ta kalli Umar, ta ga bai farka ba, sannan ta koma ta kwanta. Ta rufe idonta kenan, sannan ta yi sauri ta miƙe ta ɗauko wayarta. Tana duba lokaci ta ce, "A'a, ya aka yi haka? Ya aka yi alam ɗin nan kuma bai buga ba? Na fa saita shi. Ya aka yi haka?" Daga murya da ta yi ya sa Umar ya tashi. Ya ce, "Me yake faruwa?"
Zira ta ce, "Alam ɗin nan ne gaba ɗaya bai buga ba. Gaba ɗaya bai buga ba." Umar ya ce, "A'a, sai dai in ke ce dai baki ji ba, amma kamar na ji yana bugawa. Wataƙila ke ce baki ji ba har kika tashi." A ɗaya ɓangaren kuma Karim yana zaune a kan kujera ya riƙe ciwon ƙafar sai ce, "Ash, kaga abu daga wasa yana nema ya koma gaske. Ƙafar nan ta fa zafi take min. Ya aka haka take faruwa?" Yana zaune sai ga Saba nan ta fito. Ta ce masa, "Barka da safiya." Ya ce, "Yauwa, sannunki." Za ta wuce ta ce masa, "Na gama haɗa abin kari, in kana so yana ajiye a kicin." Ya ce, "Oh, kina abu kamar ba ke bace silar faruwar komai. Yanzu me kika yi?" Ta ce, "Na gama haɗa komai, yana kicin idan kana buƙata." Ya ce, "Kenan ni zan tashi da kaina na je na ɗebo." Ta ce, "Eh, ai ni na gama aikina. Zan je cikin ɗaki ne na ci gaba da aikina." Ya ce, "Wani aiki kuma za ki je ki?" Saba ta ce, "Zan je na ɗora hotuna na akan shafina na yanar gizo-gizo." Ya ce, "Oh, abu mai kyau, wato har ya shafi ma kika buɗe yanar gizo-gizo." Ya ce, "Yanzu dai kin ga shi kenan, kawai ki je ki kawo min wani abu na ci. Yunwa nake ji." Saba ta ce, "Kamar yadda na ce, zan je na ɗora hotuna na a shafina na yanar gizo-gizo." Karim ya ce, "Wai me kike nufi haka? Kenan kina nufin ni zan yi komai da kaina?" Ta ce, "Kamar yadda na faɗa, na tafi." Sannan ta juya ta yi tafiyarta. Karim ya ce, "Me ma nake yi haka? Ga 'yan mata nan da yawa da suke so su taimaka min, amma na tsaya ina biye wannan." Ya tsaya ya tuna da lokacin da yake gabatar da Saba a gurin abokanansa da kuma ƙawayensa a wannan fatin nan da suka yi da daddare. Sannan ya dawo daga cikin tunaninsa ya ce, "Yauwa, Nurshin za ta fi dacewa." Sannan ya ɗauko wayarsa ya kira lambar Nurshin ya ce, "Hello Nurshin, ya kike? Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Eh, ina nan lafiya, ya kake?" Ya ce, "Gani nan dai na samu matsala a ƙafata, ciwo na ji gaba ɗaya ƙafata an naɗe ta da bandeji, kuma babu mai taimaka min a kusa da ni. Ko za ki iya zuwa domin ki taimaka min?" Ya ce, "To shi kenan, na gode, sai na ganki." A cikin gida kuma Zira tana shiryawa da sauri. Umar ya zo ce mata, "Ki duba cikin jakarki ko kin haɗa da makullin mota yayin da kike saka wayarki a ciki." Zira ta ɗauko jakarta ta buɗe ta ce, "Yauwa, gashi nan." Ta ɗauko da sauri. Umar ya je buɗe mata ƙofa, ta taho da sauri sauri gudu gudu. Suna fitowa Zira ta ce, "Ya kamata mu sauri mu je, ya kamata mu sauri." Umar ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru." Sun wuce kenan sai ga Jibril ta fito daga cikin ɗaki. Ta gansu sun fita da sauri sauri gudu gudu. Ta ce, "Wayyo Allah, a'a, me yake faruwa haka? Tabbas wani abu yana faruwa mara kyau. Ya Allah, na roƙe ka Allah ka tsere min 'ya'yan nan nawa. Amma dai zan tsaya na zuba ido na ga me yake faruwa." Karim yana zaune a kan kujera sai ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Ya ce, "Shigo." Saba ta sauko daga kan bene da sauri ta zo ta ce, "Ka gafarce ni, amma ban gane ba, wane ne ya zo?" Ya ce, "Ɗaya daga cikin abokanaina ne suka zo domin su taimaka min." Ta ce, "Ban fahimta ba, wane irin abokananka?" Karim ya ce, "Ɗaya daga cikin abokanaina da suka zo fati da daddare." Ta ce, "Allah Allah, ina fatan dai ba Anil ba ne ba." Karim ya ce, "A'a, ba Anil ba ne ba, Nurshin ce." Ta ce, "Nurshin?" Ya ce, "Eh, wannan wadda na ce mata ke baiwa ta ce ɗin nan ce." Saba ta ce, "To yanzu me kake nufi da ta zo ne don ta taimaka ma?" Karim ya ce, "Kin ga tana tsaye a bakin ƙofa tana jira, je ki buɗe mata ƙofa." Saba ta je ta buɗe mata ƙofa, tana buɗewa ta shigo. Ta ce, "Sannin ki Saba, ya kike?" Ta ce, "Ki shigo ciki." Tana shigowa ta zo ta tsugunna a kusa da Karim ta ce masa, "Rabin raina, ya kake? Yaya jikin naka?" Ya ce, "Gani nan dai kamar yadda kike gani, ke kuma ya kike?" Ta ce, "Yanzu dai na ji dama-dama lokacin da na ganka." Sannan ta miƙe ta ce masa, "Wai me yasa da abin da yake faruwa ita wannan baiwar taka ba za ta taimaka maka ba?" Saba ta ce, "Kin ga 'yar uwa, dakata, ni ba baiwar wannan gidan nan bace ba.
Ta kalli Karim ta ce, ya kamata ka mata bayani akan abin da yake faruwa. Karim ya kalli Nushin ya ce mata, kada ki damu, ita 'yar gidan abokin babana ce. Ya tambaye ni ne, ya roƙe ni akan ta zo ta zauna a gidan nan. Shi ne na gayyace ta, amma ba komai a tsakaninmu da ita. Kawu Salim sun taho hanya da shi da Korai daga gurin aiki. Kawu Salim ya kalli Korai ya ce masa, ɗana, ka ƙarasa gida domin ka je ka karya, ni yanzu zan ƙarasa wajen aikin nan. Na je na ci gaba da aikina. Umar da shi da Zira suna tafiya a cikin mota. Zira ta ce, ya Allah ka taimake ni, Allah ka sa kan babana ya dawo, Allah ka sa kai ya dawo. Ya Allah ka taimake ni. Umar ya ce, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Tana zaune ta ga an kira wayarta, ta ɗauka, Anti Shukuran ce. Ta ce mata, hello Anti Shukuran, kin tashi lafiya? Ta ce, lafiya ƙalau ‘'yata Zira, ya kike? Ta ce, mahaifina ya dawo? Ta ce, a'a, amma dai gashi nan Korai ya zo gida. Zira ta ajiye wayar ta ce, wayyo Allah. Ta kalli Umar ta ce masa, Korai ya dawo, hakan yana nufin saura kaɗan baba ya dawo. Me zai hana ka ƙara sauri? Umar ya ce, idan na yi gudu fiye da haka zan iya samun matsala da 'yan sanda. Amma duk da haka gashi na ai mun kusa zuwa. Zira ta ce, don Allah ka taka motar nan mai sauri mu je. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su akan kwanar gidan su Zira, sannan Zira ta fito da sauri, tana tafiya sauri sauri gudu gudu, ba ta da lokacin ma da za ta ce wa Umar sai an jima. Ta zo ta buɗe ƙofar gida, ta cire takalminta ta shigo. Tana shiga ta je ta dudduba cikin ɗakuna, sannan ta fito ta ce, masha Allah, na gode wa Allah babana bai dawo ba. Ta zo ta zauna akan kujera, sannan ta ɗauki wata ta kira Anti Shukuran. Anti Shukuran ta ɗaga ta ce, hello Anti Shukuran, na gode sosai, na zo na tarar babana bai dawo ba. Ta ce, shikenan ‘'yata Zira, na gode sosai. Ta ce, mahaifinki ya kira ni ya ce min yana da wani aiki ne da ya taso mai cikin gaggawa, shi ya sa ya turo Korai gida, shi kuma ya tafi. Ta ce, to shikenan, Allah ya taimaka ya ba shi sa'a, sai kuma ya dawo. Anti Shukuran ta ce, yauwa ‘'yata Zira, ina so ki turo min lambar ɗana Umar, ina so na mai godiya kuma na ji muryarsa. Zira dai da ta ji haka abin da ya bata mamaki, amma dai ta ce, to shikenan, zan turo miki lambar yanzu. Umar yana zaune a cikin motarsa ya duba ya ga Zira ta taho. Ta fito daga cikin gida, sannan ya fito daga cikin motarsa. Zira ta zo ta tsaya ta ce masa, aiki ne na gaggawa ya taso wa mahaifina, shi ya sa bai dawo gida ba. Umar ya ce, yauwa, mun gode Allah da kyau. Zira ta ce, ka yi haƙuri, na san na baka wahala kuma ka sha wuya. Ka yi haƙuri, ba na so ne na haifar da wata matsala tsakanina da mahaifina. Umar ya ce, shi kenan, yanzu dai za ki je ne domin ki haɗa kayan kari kenan. Ta ce, eh haka ne. Mahaifina zai zo mu haɗu tare da shi da Korai da kuma Anti Shukuran. Umar ya ce, ni ma an gayyace ni? Zira ta ce, kai kuma ka san ya mahaifina zai ji idan ya ganka kuwa? Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba, ka san mahaifina kuwa? Ka san ya mahaifina zai ji idan ya ganka? Umar ya ce, ba na tunanin mahaifinki zai iya haifar da wata matsala. Ta ce, baka san mahaifina ba ne ba, amma na tabbatar in dai har ya ganka dole zai yi tunanin wani abu. Umar ya ce, kin ga lokaci yana ƙurewa, ya kamata mu je da wuri. Umar ya kama hanya nufi hanyar ƙofar gidan. Zira ta yi sauri ta biyo shi tana bin shi da sauri. Ta ce, don Allah kakkai haka, ka tsaya ka fahimce ni, ka tsaya ka fahimce ni, kakkai haka Umar. Amma ina, ya sa gaban shi inda ya nufa kawai ya tafi, lallai sai ya shiga cikin gidan. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Ku dakace mu a cikin shirinmu na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Kuma muna ba ku haƙuri a bisa kwana biyu da ba ku ganin shirinmu. Kwana biyu ne na ɗan samu rashin lafiya da kuma wasu gyare-gyare da muka yi wa wannan tasha. Mun gode, sai mun sake saduwa a cikin wani shiri na gaba.